Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Yau 1622 za mu tafi daga Kano State, Nigeria, mu kawo muku update a game da wato zaman kotu yau. Sheikh Dr. Abdul Jabbar da kuma other team, kuma members of his legal team sun tafi court, sun zauna gaban alkali akan wannan case, wannan wato case ɗin da yake an level mishi accusations, aka ce ya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin cin case ɗin nan yau, case ɗin daga court ya yi so interesting. Akwai lawyer shi wanda yake yana kyautata muna lokaci ya ba mu update, ya muna bayani, an muna wasu key questions. Lawyer Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Abdullah Awal Muhammad, za mu tafi yanzu da mu yi magana da shi. Let's go right now. Awesome. Waɗanda kuke saurara, muna ce muku welcome again to Kibla FM, straight away to Kano State, Nigeria. Muna yi ma wato barrister Abdullah Awal Muhammad sallama na musulunci, muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah barakatuh, barrister.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barrister, na gajiya, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, sir.
Awesome. Barrister, yau Allah ya yarda kun tafi court da kai da clientinka Sheikh Dr. Abdul Jabbar da kuma wancan ɓangaren kuma wanda yake ɓangaren wato team na jihar. Kun je kun zauna daga court. Da yawa mu ba mu shiga kotun ba, muna ta ji dai wani kaɗan kaɗan ne, amma kai kana cikin kotun nan, kai kuma representative ne na wato party Sheikh Abdul Jabbar. Barrister, me ya faru daga court yau on Kibla FM?
Alhamdulillah. Mun je kotu, wannan shaidan nan na huɗu, muna ce mashi PW4. Shi wannan professor ɗin nan ya zo. So da ya zo, aka zo aka yi cross examination shi. After cross examination, malam ya yi suka, su ma suka mayar. Sai suka tashi suka ce da alkali tambayar su, bayan wannan witness ɗin nan naku guda nawa ya rage? Sai suka ce gaskiya su shaidunsu sun ƙare, sun ƙare akan wannan na hudun nan. Sai haka sai kotu ta dawo kanmu, mu kuma ba sai muka ce to a ba mu dama mu je, za mu je mu shawara mu gani wanne za mu zo daga ciki, shin za mu buɗe defense ɗinmu ne ko kuma za mu zo on no case submission. Lauyoyin sai mun riga sai mun zanna tukun kafin mu san wani mataki za mu ɗauka. Abin da ya faru yau kenan.
Awesome. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Barrister wato Abdullah Awal Muhammad, lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Barrister, yanzu wai in ji waɗanda yake suna representing government a ko jihar sun ce wai sun kare kira shaidunsu, sun kare, ba wani shaidan da za su kira kuma. Ko kuma kun ya kamata ku kawo shaidu, amma kuna son ku je ku yi shawara, shin za ku kawo shaidu ne ko dai a'a ku da kanku za ku yi magana ne? Na fahimci abin da kake ka faɗa kenan.
Yes, ƙwarai.
Na'am.
Ya danganci, kasan muna da option guda biyu, ma'ana muna da ainihin dama guda biyu wadda za mu iya ɗauka. Idan muna son mu yi defense ɗinmu ne, mana mu ce malam ya buɗe case ɗin shi, ko kuma mu zo da no case submission, ma'ana mu ce mu zo da ita cewa ai duk waɗannan shaidun nan da suka kawo ba abin da suka ce. So amma sai mun zanna, ma'ana lauyoyin malam, sai mun zanna kafin date da za mu koma, za mu zanna, za mu ɗauki mataki kowanne za mu yi daga ciki. In za mu buɗe defense ɗinmu ne, za mu je a shirye. In kuma za mu yi no case submission ne, za mu yi service ɗinta ga su kafin lokacin.
Interesting. Barrister, in misali Kun decide kaman ba za ku bari shi malam ya soma magana ba, za ku soma kira shaidun ba. Wannan shaidan daga baya ku ya ku kira, ko dai a'a, decision abin da kuka gama alkalin nan kan shi za sayan, kun ce ba ku kira wani, daga ba ku ce kaman kun kira, ko dai a'a, akwai wannan flexibility wanda yake za ku ce ba ku kira yanzu, daga ba kuma ku change mind ku? Ya wato rules na yake?
Eh, kasan idan misali muka ce ba defense mu ba, za mu tsane akan no case submission, definitely shi alkali zai yi ruling. Idan muka yi filing din no case submission ɗinmu, alkali zai zo ya yi ruling, ma'ana matsayin kotu cewa no case submission da muka yi filing ɗin nan ita ce ƙarshe, ya ba da judgment. Idan kuma shi a ganin sa hikimar kotu, kotu ta ce a dole ne da defense, to ba abin da za mu yi sai dai mu shiga defense. Lokacin za mu yi tunanin shaidu nawa za mu kira.
Na'am. Shi wannan professor da yake an ɗauko shi a matsayin shaida na wato gwamnati.
Hudu.
Na'am. Eh, shaida na huɗu kenan. Da ya zo yau, wato wani magana suka yi tsakanin shi da malam, doka ce malam ya mishi wasu tambayoyi, etc etc.
Haka ne.
Ina wani irin example, misali, menene back and forth tsakanin su yau?
Eh, wato akan wannan hadisin nan ne dai guda biyu sai aka taba.
Na'am.
Malam ya gwada masa cewa ni da muke ƙara manzan Allah, kuka zo kuna son ainihin ku ce ni ke da laifi. Wato zama ta yau zama ne na malanta, wadda duka malam ya gwada masa fannonin wasu littattafai da shi na gwargwado abin da yake da fahimta, shi ma ya nuna tashi. So da aka yi sama aka yi ƙasa, daga ƙarshe malam ya gama cross examination ɗinsa. Daga nan kuma shi da kaga aka ɗauki rana akan hadisi ban da ƙasar ta iya ce a matsayin ba, saboda shi kotu shi kaɗai yake da hurumi, yake da iko ya ce mun faɗi daidai ko su sun faɗi daidai. Aha, amma yau malam ya yi tambayoyi matuka akan abin da ya ce ya sani ɗin.
Barrister, wato ina ce 2 weeks ago da kuka je court, akwai wani wato maganan da yake kun raise concerning wannan shaidan gwamnati da aka ce wai gwani ne, expert ne ya zo wurin shanin hadisai. Yau ta wannan ɓangare na an buga ta wannan ɓangare a demand ya gwada wani qualification yake da shi, domin kun raise wani objection. Ina tuna kaman ba abin da ke nuna kaman wani expert ne. Da ya sake dawo yau, ya kawo wasu abubuwan da yake ya nuna kamar shi nan wato ya kware cikin shanin hadisan nan, banda wani littafin da aka ce wai ya taba rubuta wannan. Na'am.
Eh, wato da aka zo yau, an zo da ya zo da wasu certificate haka na cewa da ya gama makaranta ya zama HOD na Arabic, I mean Islamic Department a BUK. Ya kawo wannan certificate guda huɗu, kuma sai ya kawo wasu ainihin kamar recommendations aka na cewa wannan jami'an nan ko kuma wata ƙungiya haka sun ba shi wannan shaidai, sun ba shi wancan ne. Ka san abin da ya sa, Allah na tuba, da wayannan ababen da ban ma damu da su ba, tunda ba su da alaka da ainihin mai take da suna, ma'ana charges ɗin nan nasu ba ta da alaka ko kaɗan. So shi yasa kaga yawanci ban ma damu da ababen nan da aka kawo mana ba, kuma takardun da suka kawo sun kasa ga abin da suka ce yana da shi ba. So amma yadda na gwada maka, ba wani abu ba ne da muke buƙata yanzu, tunda ba ta da alaka da ainihin tuhume-tuhumen su.
Ba ta da alaka ko kaɗan. So on that basis muka banza da ita.
Interesting. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu a wannan lokacin ga Barrister Abdullah Awal Muhammad. Barrister, shi wato mu doke shi misali za ku proceed da case nan, ku bari Malam Sheikh Abdul Jabbar ya buɗe submission, ya soma defend kanshi, bi mana ya render himself for cross examination. Wannan lokacin kuka soma naku part of maganan, wancan maganan, su kuma sun cross examine shi Sheikh Abdul Jabbar nan kamar yadda shi kuma ya yi ma shaidun su nan, ko dai ya abin zai proceed, ko dai a ku lauyoyin shi, lauyoyin za ku yi magana a ta tambayan question, ya za yi?
A na ai kasan zai yi cross examination mana.
Shi kuma
Idan kuma suka za su yi, ai abu ne mai kyau, saboda duk abin da za su cross examine a kai, ai abu ne da shi malam ya sani, ya faɗi cewa yana cikin littafi, ba wani abu ne daban ba. Yana da kyau.
Na'am. Ce sa in za su yi wannan ma kun decide, kun take decision kamar kun bari ya take the stand, ko dai a'a ba ku take wannan decision ba sannan?
A no, ba mu ɗauki decision ba tukun. Mun haɗu za mu zanna very soon.
Na'am. A sha'anin kuma wato ba da bail, ina ce ka ce wai kuna ba shi wato alkalin dama, domin ya ce akwai wasu ababen da yake yana dubawa a in condition yayi right ya take wannan decision. Kun samu wani hint kaman alkalin ya get closer to coming to a decision ko landing at one?
That's good. Wato na farko, ka san da muka ta yau ba mu san gwamnati za su kulle case ɗinsu ba, mana za su yi closing ɗin case, cewa su ba za su zo da sauran ainihin shaidu ba, saboda a cikin takardar da suka ainihin ba da akwai shaidu kusan guda tara, amma yanzu sun kira guda huɗu, sun watsar da guda biyar. So akan wannan, kasan ba mu da a ce mun yi shiri, mun san za su zo ƙarshe, sai mu ce za mu sake tado maganar beli. Amma da aka zo aka ce mana sun gama, sai muka ce ai shikenan, wannan dama ce. Shi yasa ka ji na faɗa maka cewa da zo za mu zanna mu gani mu no case submission. Ka san kuma da zarar an yi case submission, case ta zo ƙarshe. So da nan malam za ta fita, zai fita, shikenan. Aha, amma idan dai za mu zo a defense din, to dole za mu sake tado maganar mu.
Na'am. Yasa in dai abin ya depend decision da za ku take in kuka yi wannan zaman shawaran ku.
Haka ne, haka ne.
Na'am. Shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, menene mood ɗin shi daga court yau da kuka gamu da shi, ko da yake kuna zuwa?
A no, ya ji daɗi saboda ka san an bar shi ya yi tambayoyin nan da yake so. So was so happy, ya ji daɗi sosai.
Na'am. Kuma wannan tambayoyin da yake duka with your guidance kenan, legal team yake irin wannan tambayoyin. Na'am.
Kware kware kan kware, ka san mun je mun same shi jiya. Mun yi magana a gidan yari, mun faɗi gashi yadda za a yi, gashi yadda za a yi, kuma da ya zo duka daidai abin da muka faɗi shi ne ya ci gaba da su.
Great. Sa'an nan kuma wani magana ne da yake wasu suna yawo da shi. To Kibla FM an ta ce muna wo mu duba cikin maganan nan, ya menene gaskiyar magana, menene gaskiyar maganan. Tun da kana nan nan ya kamata yi maka wannan tambayan nan. Wasu suna yawo da magana cewa kaman Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya samu matsala tsakanin shi da kai da sauran lauyoyin shi. Menene gaskiya game da wannan magana?
A'a, wata matsala, dukkan mu cikin aikin muke tare.
Na'am, ba.
Eh, ni ban san ina ake samun wannan labarin ne. Ba matsala. Tare muke aikin mu gaba ɗaya duka da sauran lauyoyin.
Kuma yana baku haɗin kai kuna aikin ku tare.
A no, ba matsala. Na ja maka muna gurin sa jiya.
Na'am.
Wallahi muna, saboda mun jima ne yau a kotu. Al'ada shine idan muka je kamar jiya, ana gobe za a je court, za mu je gurin sa. Ranar court kuma muna tasowa za mu bi shi zuwa gidan yari. Amma yau mun fito a makare, duka kowa an fito a makare. So babu lokacin bin shi kuma gidan yari.
Na'am.
Shi yasa yanzu, barrister, next court date yaushe ne?
3 ga watan gobe.
Na'am, shi sa February 3rd, 2022 za ta fi.
22, yes.
Eh, me yasa na kamar an so da yawa ana yin shi sati biyu biyu ne, amma na ga wannan ga kamar ya kusan wata kenan.
That was beautiful. Abin da ya faru shine mu muka roƙa. Mu roƙa sabida ka san akwai wasu shaidu da mu ba ma nan lokacin da aka jiyo su, aka saurare su. Idan muka ce mu ɗauki sati 2 kacal, to kila mu cuci kawunanmu. Shi yasa muka ɗauki enough time. Duka wannan evidence ɗin za mu yi compiling ɗinsu. Idan muka yi compiling ɗinsu, za mu yi studying ɗinsu. Sai shi yasa ka gida a maka dazun zanna a nan za su zanna, sai mu ɗauki position. No case submission za mu yi defense, mu ɗauki mataki guda. Shi yasa muka ɗauki at least 4 weeks.
Na'am. Kuma wannan date nan on the 3rd of next month nan, in kuna buƙatar misali, kamar da ka ce kuna buƙatar lokaci ku study wasu abubuwan da yake yawa kana gabanin ku take over the case, kuna son ku make sure kamar kowane ɓangare kun bincike shi, kun gama aiki, sa'annan ku je ku proceed. In example, akwai possibility kamar kun ya ku discover wani abu kuma ku request a kara a ja maganan nan longer, ko dai a'a, on the third nan dole ya kamata ku zo kotun nan?
A insha Allah, ai kafin shaidu fa guda huɗu kare kawai suka zo da su, insha Allah kafin lokacin za mu yi making din decision. In muke submission za mu yi filing, in suna da lokaci su ba mu response, in ba su da shi shi ne kawai ya ka, amma mun gara mu in Allah da shirye muke.
Awesome. Za ku tafi ku je ku represent client ku, ku stand for right shi. Kuma na ga ni dai da based on observation da kuma yanda na ke gan nake jin muryan barrister, wato Abdullah Awa Muhammad, akwai confidence cikin sha'anin shi, kuma yana da, wato ina ce yana da wannan confidence ne kamar insha Allah sun win wannan case ga at the end of the whole process. Akwai wasu da yake suna nan, barrister, ransu ya bata, kullum suna duban sha'anin belin ga, suna ga yaushe malam za a ba shi dama ya fito ya je zauna da iyalin shi da almajiran shi su ci gaba da ibadansu da zaman tare. Amma barrister ya ce wai steps in the process ne, su samu haƙuri, duka ya play out just the right way. Ina son, barrister, gabanin ka sallama, ka doki minti ɗaya ka yi ma wannan mutane kuma magana ta ƙarshe da yake kuke shiga kotun nan, kuke representing kan case in nan. Akwai wani abun da yake kuna ku fari ma mutane su kara samun reassurance kaman legally kuna move on the right direction, kuma kuna take the necessary steps ku make sure kaman kun defend bawan Allah nan yanda ya kamata, da end of the day kuma ku sami shi victory. Last statement kafin mu gama wannan tattaunawa, Barrister Abdullah Awa Muhammad on Kibla FM.
Wato za mu sake yi ta haƙuri, mu dinga roƙi bayan Allah cewa a ci gaba da addu'a, wannan addu'an da aka saba da ake wa malam da kuma da ake wa cin ɗin lauyoyinsa, a ci gaba ka a shiru, an kusan zuwa ƙarshen magana in Allah ya yarda, kuma nasara tana tare da mu insha Allah.
Awesome. Kamar yadda barrister ya faɗi, hayi haƙuri, haƙuri, legal processing yana bukatan lokaci a yi nazarin komi da komai kamar yadda ya ce suna yi. Wannan kuma muna ce muku Allah ya ba da sa. Waɗanda kuma kuke sauraron mun Kibla FM kuma muna ce muku ku stay tuned. Barrister Abdullah, wato Awa Muhammad, Kibla FM muna maka godiya ƙwarai, muna ce maka salam.
Na gode, thank you very much, Allah saka da hauri.
Amin. Awesome. Barrister ya zo ya cika alkawali kamar yadda ya saba. Suna na Fuad Umar, ba da jima ba mun kawo muku more update game da wannan shani court da kuma so many other topics. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu. In ka miss shirinmu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekaru, za ku same su wurin nan, www.kiblafm.com. Kuma ku tuna nan muna keep shi 110%.
Mun yi haka nan, mun ci gaba da yi kamar da muka saba. Until the next one, suna na Fuad Umar na ce muku salam.